An ce ka shigo masana'antar Kannywood da kuɗi, shi yasa yanzu manya-manyan masu shirya fina-finai ma duk sun dawo ƙarƙashin ka. Kai kake cewa ma ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. Me gaskiya wannan batu?
A'a, ba haka ba ne wallahi.
To.
Ani duk wanda ya ce maka na shigo da kuɗi, kaga kawai mun kawai bai san ni ba kenan.
To.
Ani me ake cewa mai roron ƙarfi ne da na shigo, Allah da ya bani nasibi ko kuma Allah ya bani sa'a. Duk abin da na me ake cewa duk abin da na hau layi, Allah ya taimako na akan shi.
Su 'yan tatin tatin duk ba 'yan fim ba ne?
Eh, a'a, me aka tatin tafin kamar wata ƙungiya ce, wannan wani sabon labari ne.
Eh, misali ai tado in ka tafi da abin, wataƙila suna ganin cewar ka jawo wasu a jiki, ka aje wasu a cikin su 'yan masana'antar, ka sa su a cikin ta, in za a yi wata waƙa iya su ake gani da wayannan masu shirya fina-finan. Akwai wanda su ma suna shirya ba ka jan su a jiki.
Ba haka masana'a ba, mu me aka ce masana'antar, ina ganin wanda bai santa ba ne.
To.
Ita industry kamar ko kuma Kannywood kamar duniya ce ita. Ana wannan ɓangaren daban, ana wancan ɓangaren daban, ana wancan ɓangaren daban. Wanda yake nan bai san abin da ake a nan ba sai in yana da wani inda wanda zai bashi information.
Akwai gida-gida kenan.
Saboda haka eh, a'a, ai me aka ce gidajen ma me aka ce ai a bayyane suke. Kamar ni me aka ce abin da aka fi sani na ɓangaren siyasa ne. Baka isa ka zo ɓangaren siyasa ka ce ba ni a ciki ba. Sai dai in ni ne na ce ba zan zo ba. Amma in dai za a yi, ana so a yi, ka gane? Ana so kuma a ce ya cika, ka gane? Motar ta cika, to dole ya kamata ka sani a ciki. In dai ɓangaren siyasa ne wannan kenan.
Ɗazu ma ka yi wata magana.
To mu da muka yi abin da muka zo, a ni abin da na zo, mun yi tatin tatin akan mawaƙa ne waɗanda suke ma'aikatan masu ƙarfi ko kuma waɗanda za su iya mai da wani abu wani abu. Su muka tattara a ciki. Duk wanda kaga mun ɗauka kuma he ya yarda zai shiga wannan ƙungiya da niyyar idan an samu abin 100,000, 500, miliyan 1 za mu yi kuɗi kuɗi imu imu.
Ku yi.
Mu yi shi da kanmu wannan. Saboda haka in ka je ka ɗauko wani wanda ba zai iya wannan ba, ka gane? To me aka ce ba za ka daɗin harkar da shi ba.
Ba ta neman kuɗi ba ce ba kenan.
Eh, ita ƙungiyar ba ta neman kuɗi ba ce. Ita ƙungiyar ta ba da kuɗi ce a yi wani abu, a taimaki nan ko a taimaki kaza ko a taimaki kaza. Dole mu riƙa tasin kanmu. Misali, babban abin da ya sa muka yi wannan ƙungiya shine yawancin abubuwan da yake damun mu, wani bai da lafiya. Dole sai a riƙa cewa wani bai da lafiya, wani bai da lafiya.
A ita
Sai a cikin, a'a, misali kenan, a inda a masana'antar tamu.
Ta gane.
Sai muka ce muna so mu kashe wannan abun. Ka gane? Wane bai da lafiya, wance ba lafiya, wane ƴaƴan shi a makaranta, wane Eh, wane gidan haya.
Sai a taimaka masa.
To wannan abun muke so mu daƙile. Imu imu muna da kwamiti, wannan yana kula da asibiti, wannan yana da kula da harkar industry ma ciki. Wannan special duties, haka muka yi abin ɗin kanmu. Idan ana buƙatar wani abu a ɓangaren asibiti, To ga wanda za a nema.
Sai ku je ku yi.
Shi kuma zai ce muna buƙatar kaza emergency. Ni babban amfani na a ciki, inda na me aka zan iya fin kowa amfani. Ni ina da contact ɗin gwamnoni, sanatoci.
Wajen dai ba da tallafin dai na ɓangaren ka da wataƙila zai fi yawa.
Wala Allah da shugaban ƙasa. Idan sun ba da naira goma goma, aka ce kuma ₦1,000 ake nema. Sai aka ce 200 aka haɗa. Sai in ce to ni ban da 200. Me aka ce 800 ake nema, to ni bari in ƙara 200. Bari kuma in nemo 600 a wani guri.
Har yanzu kuna yin wannan abu?
Ka gane? Eh, a'a, ai me aka ce yanzu ana yi. Ka gane? Amma dai ba kamar me aka ce wancan wancan lokacin da aka faro ba.
Yadda kuka faro ba.
Saboda ka san me yasa na tambaye ka? Ai yanzu har yanzu akwai 'yan fim da suke shiga irin wannan rashin lafiya. Ko 'yan kwanakin nan na ga wata jaruma, tsohuwar jaruma ce, ta fito duniya tana neman taimako gurin al'umma bayan akwai irin su Rarara a wannan masana'anta. Ba ka ga bidiyon nata ba ne ko kuma ba a zo an kawo maka ta zo neman tallafin ba?
Ba dai ka san wannan ba zan fito in ce ni ga abin da nake yi.
Eh.
Amma ba duk wata jaruma ta fito tana nema wannan wani abu ne. Shi yasa muke cewa ai ƙungiyar. Idan da ƙungiyar da a ce yanda muke tafiya da can, yanda muka ɗauko layin yana tafiya yanda ya kamata. To abin miliyan 100 ma za mu iya yin shi a wannan ƙungiyar.
Wato da haɗin kai.
Da a'a, ba wai haɗa, ai ka san ita haɗin kai me aka ce wani abu ne da ra'ayina da ra'ayinka da ra'ayin wannan da ra'ayin mu duk ba ɗaya ba ne. Abin da ake haɗawa a ciki manufar ta zama ɗaya. In manufar ta zama ɗaya za ka amfana da manufar, ni zan amfana, wancan zai amfana, shi kenan. Abin da ake buƙata wannan abu ne mun kafa shi saboda waɗanda za su taso su hau kai. Kuma 'ya'yanmu na ciki, iyalinmu na ciki. Babban abin da muka fara yi a cikin wannan hidimar, babban abin da na fara kawo shawara a kwamitin da muka fara zama, na ce to abu ɗaya za mu yi mu kashe wannan harkar. Menene harkar nan? Abin da yasa zan faɗa saboda duk waɗanda suke cikin ƙungiyar da su muka yi. Muna so mu gina estate na tatin tatin.
Gidaje.
Gidaje. Duk wani mawaƙi ko kuma wanda ya yarda da wannan ƙungiya yana ciki. Za mu ba shi gida. Za mu yi asibiti, za mu yi makaranta, kaga mun kashe wannan matsala. Ita kuma wannan makarantar mu za mu riƙa renin abinmu. Ba za ka biya kuɗin makaranta ba tun daga nursery har yaron ka ya gama secondary. Saboda haka ba za ka biya kuɗin asibiti ba in matarka ba ta da lafiya. Kuma ko matarka ko dashen ƙoda za a mata ko nawa ne za mu kawo injin.
Mu kuma za mu je mu nemi waɗanda muke mu'amala da su, waɗanda za su iya taimaka mana da wannan injin. In ma ba mu da kuɗin shi mu kawo, kaga mun kashe wannan matsala kenan. Matsalar ka ce baka da lafiya.
To ai a baya ka ce iya masu ƙarfi. Misali ai akwai marasa ƙarfin da ba sa ciki. Misali yanzu ka ce
Ita ƙungiyar ba ta masu ƙarfi ba ce abin da
Saurara ka ji Ba wai ta masu, ana nuna maka mu da muka haɗu mu 13n farko. Mu muna iya taksin kanmu.
To amma akwai ragowar na ƙasa.
Eh, amma akwai kowa kuma yana da mutum 13 a ƙasan shi. Ka fuskance ni?
Eh.
Shi wancan 13n shi ma yana da 13n shi.
Na gane. Abin da zai buɗa.
Zai buɗa. Ka fuskance ni? Ana maka me aka ce wajen mutum 2,000 da wani abu a cikin ƙungiya. A wannan tafi 13 13n, ni na yadda da kai na ɗauko ka, to kai ma ka ɗauko wanda ka yarda da shi. Wanda in ya zo bai ba da matsala ba, haka muke tafiya. Saboda ai tauraro ne, kila yau akan ka yake, gobe akan yana, jibi akan wannan. In aka ce yau Rarara ne, gobe aka ce kuma wani fa. Amma duk idan ana taron, abin da Rarara yake yi in ya tafi wancan zai ɗora.
To ai su fito da yawan sun ma fito.